والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور دلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu magfiratan wa faidatan wa rahma, wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillahi, ‘yan uwa, idan ba a manta ba a jiya, mun gaya muku cewa manzo Allah sallallahu Alaihi wasallama ya haɗu da mala'ikan nan mai gadin aljanna, wanda ake kiransa Ridwanu Khazinul Jinan. Manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ga mala'ikan cikin murmushi, cikin natsuwa, cikin haske, cikin kwarjini, cikin farin ciki. Shi wannan mala'ika kullum cikin murmushi yake, kamar yadda muka gaya muku a baya, mala'ikan mutuwa kuma shi kullum cikin ɗacin rai yake. Kullum za ka ga fuskarsa a murtuke, ya sha kunu, to haka yake. Shi kuma wannan kullum fuskarsa cikin murmushi da haske da walwala da jin daɗi da annashuwa. Manzo Allah ce yana gani na sai na ga ya miƙe tsam daga kan kujerarsa, zabura ma yayi ya tashi saboda girmamawa gare ni. Yana ta murmushi, yana ta murmushi, yana ta murmushi, sai nemar sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da na mai sallama sai ya amsa mini sallama, sannan kuma sai ya rungume ni. Bayan ya rungume ni da ya sake ni kuma sai ya miƙo min hannu muka yi musafaha. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mala'ikan da muka yi musafaha da shi sai wannan mala'ika mai gadin aljanna. Daga nan sai ya ce da ni, marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi was sayyidil fatihil khatim. Muna maraba, muna lale, muna farin ciki da zuwan ɗan uwa na gari, annabi nagari, shugaba mabuɗin halitta, cikamakin annabta. To daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya kira wannan mala'ika, ya ce da shi, khuz biyadi habibi wa mustafaya wa khirati min khalqi wa adkhilhu aljanna wa arihi ma a'addattu lahu wa li ummatihi min an-na'im al-azimi wal mulki al-kabiri. Yace kama hannun masoyina ya kai Ridwan, abin zaɓi na, zaɓaɓɓe daga cikin halitta na, ka shigar da shi aljanna ba sai ya nema ba, ka nuna masa duk abin da na tanada masa da shi da al'ummarsa na daga ni'imomi masu girma da mulki wanda ke mai girma. To daga nan ne mala'ika mai gadin aljanna ya kama hannun shugaba sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya shigar da shi cikin aljanna, ya nuna masa ni'imomi masu girma, kamar yadda Maliku mai gadin wuta ya nuna masa jahannama na daga azaba wadda take mai raɗaɗi. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce masa, ya akhi ya Jibril, liman hadha an-na'imul azimul ata'ul jasim? Ya kai ɗan uwana Jibrilu, wannan ni'ima mai girma da nake gani, wannan kyauta da baiwa wadda suke masu gwaɓi, wa aka tanadawa su ne? Sai Jibrilu ya ce, ya Habiballah, Haza liman yamutu wa yashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wannan ni'imomi baki ɗaya ba a tanade su ga wani ba sai ga wanda Allah ya karɓi ransa yana mai shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai ɗin nan manzo ne, Allah ne ya aiko ka. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce wa qad ra'aytu na'iman wa mulkan kabira. Hakika na ga ni'imomi, na ga mulki mai girma a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga waɗansu irin ƙoramu guda bakwai. Na ga ƙoramar ruwa tana gudana, na ga ƙoramar madara tana gudana, na ga ƙoramar giya tana gudana, na ga ƙoramar zuma tana gudana. Wannan dama Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aya ta 15, yana cewa masalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. صدق الله العظيم.
Ya ce bari ku ji misalin aljannar da aka yi alkawarinta ga masu tsoron Allah. Fiha anharun, a cikinta akwai waɗansu irin ƙoramu, min ma'in na daga ruwa mai kyau, gair asinin, ba wanda kalansa ko ƙamshinsa ya canza ba, wa anharun, da kuma waɗansu irin ƙoramun daban, min labanin na daga nono, lam ya tagayyar ɗa'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai jirkita ba, bai yi tsami ba, bai canza ɗanɗano ba. Wa anharun, da kuma waɗansu irin ƙoramu min asalin na daga zuma, wato ruwan zuma, musaffan wanda yake tatacce, walahum fiha, kuma su ‘yan aljanna suna samu a cikinta min kulli thamarat, daga kowane irin ‘ya'yan itaciya, wa magfiratun, kuma suna samun wata irin gafara min rabbihim, daga wajen Ubangijinsu. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan na ga waɗannan ƙoramu, sannan na ga wata ƙorama ita kuma tana gudana, amma wannan ƙorama daga salsabil ce, wadda Allah tabaraka ta'ala ya ambace ta a cikin suratul Insan, wurin da ke sifanta ‘yan aljanna, yake cewa muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qudufuha tazlila wa yudafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila.
بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. صدق الله العظيم.
Ya ce wata irin idaniya ce ta ruwa a cikin aljanna, ana kiranta salsabil. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wata ƙorama ita kuma. Wannan ƙorama daga Rahiqil Maktum. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wata irin ƙorama ta giya wadda aka zuba ta a cikin kwalba, aka rufe bakin kwalbar da murfi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bayan nan kuma na ga wata ƙorama ita kuma daga Tasnim, daga Tasnim. Shi wannan Tasnim ɗin da shi ake haɗa giyar Rahiqil Maktum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin suratul Mutaffifin yake cewa innal abrara lafi na'im alal ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum kitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun wa mizajuhu min Tasnim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. صدق الله العظيم.
Wato ma'ana shi wannan giya, sinadarin da ake gaure wannan giya da shi daga Tasnim ne, ainan ya sharabu bihal muqarrabun, Allahumma ja'alna minhum. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wata korama kuma, wadda ita ce koramar da na gani ta ƙarshe. Ita wannan korama wato daga alkhairi mai yawa Allah tabaraka ta'ala ya halicce ta, ana kiranta alkausar. Alkausar shine zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗi cikin suratul Kausar, inna a'tainaka alkausar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Ai kuwa lalle haƙiƙa mu ne muka baka alkhairi mai yawa. Anas ibn Malik Allah ya ƙara mar yadda ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa lamma usri bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wada bihi Jibril fi samai dunya fa idza huwa bi nahrin alaihi qasrun min lu'lu'in wa zabarjad fa dhahaba yashummu turabuhu fa idza huwa miskun fa qala ya Jibril ma hadha an-nahr? Qala huwa al-kawsar alladhi khabba laka rabbak. Yace lokacin da aka yi tafiyar Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya wuce da shi saman duniya, sai ya ci karo da wata ƙorama, an yi mata wani irin gini, akwai bene, akwai katanga da aka kewaye ta. Wannan gini, wannan katanga, an gina ta ne daga lu'ulu'u da zabar jadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yana shinshina ƙasar wannan ƙorama, sai ya ji ƙamshin miski ƙasar take yi. Sai ce ya Jibril, wannan ƙoramar kuma daga ina? Sai ce wannan shine kausar, alkausar, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ɓoye maka zai baka ranar alkiyama. Shi yasa ba'arin malaman tafsiri Suke cewa ma'anan alkausar alkhairul kasiru, wato da alkausaru da alfaidatu ma'anansu guda ne. Faida, kausar ma'anansu ɗaya ne. Alkhairi mai yawa shi ake kira kausar, alkhairi mai yawa wanda bai da iyaka, zallan alkhairi mai yawa wanda bai misaltuwa bai ƙidayuwa. Lokacin da Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya zo fassara inna ɗaya na kausar, sai ya ce huwal khairul kasirul lazi adahu Allahu iyahu. Wato ma'anan alkausar shine alkhairi mai yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma'aiki kyauta sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da shi. Sai Abu Bishirin ya tambayi Sa'id ibn Jubair, sai ya ce masa fa inna nasan yaz'umuna annahu nahrun fil janna. Sai ya ce akwai waɗansu mutane fa suna zato cewa alkausar wata ƙorama ce da take gudana a cikin aljanna, gashi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya fassara da alkhairul kasiru. To sai Sa'id ibn Jubair sai ya ce masa annaharul lazi fil jannati min alkhairil lazi atahu Allahu iyah. To ai wannan ƙoramar da kake magana suna zaton cewa ƙorama ce, haka ne, amma ka sani wannan ƙoramar da take gudana a cikin aljanna yana daga wannan alkhairi wanda Allah ta'ala ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine ƙarshen ƙoramin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam azal anzilu min sama'in ila sama'in fama marartu ala shay'in fis samawati illa wa huwa yaqulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yace ban gushe ba, na sakko daga sama ta bakwai zuwa ta shida, na sakko daga ta shida zuwa ta biyar, daga ta biyar zuwa ta huɗu, daga ta huɗu zuwa ta uku, daga ta uku zuwa ta biyu, daga ta biyu zuwa ta ɗaya. Yace babu abin da na wuce a cikin samman nan guda bakwai sai na ji wannan abu yana cewa la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ko menene shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da na tike zuwa ga saman duniya, na sakko zuwa wannan duniyan taku mai albarka, sai na tadda dare yana nan yadda na bashi. Domin idan mai sauraro bai manta ba, mun gaya muku tafiyar da daddare aka yi ta. To wannan dubunnan shekaru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke a cikin wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raj, ya dawo gida ya ce na samu daren da na bashi a yadda yake, bai je ko ina ba, lam ya taqaddam wa lam ya ta'akhkhar, daren bai ƙaru ba, daren bai ragu ba. To daga nan sai na hau abin hawa na wanda Allah ya aiko min a zuwa ɗauke ni a kanta, ita ce buraka. Ina hawa kafin ka ƙifta ido sai gani a Makka. Sharrafa Allahu ta'ala wa azzamaha. Dama tun a farkon karatu mun gaya muku cewa ita wannan buraka tafiyarta tana da ban mamaki, dan tana yin wato tafiyar mil 186,084 cikin ƙiftawar ido. Ita wannan buraka tana yin tafiyar mil 186,084 a cikin sakan guda take yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna isowa Maka sai na sauka akan buraka. Sai Jibril ya ban kwana da ni, sai ya ce da ni, ya Muhammad ya Habiballah, idza asbahta fahaddis qaumaka bima ra'aita min al-ajaib fi hadhihi al-layla wa bashshirhum bi rahmatillah. Yace ya abin yabo sama da ƙasa, ya masoyin Allah, idan gari ya waye, idan ka waye gari, ka ba wa jama'a ka labari da abin da ka gani na ban mamaki a cikin wannan dare, kai musu bishara da samun rahamar Allah ta'ala. To da ya gaya manzo Allah nan, sai manzo Allah ce inni akhafu an yukazzibun. Ya ce a'a Jibrilu, ni ina tsoro za a karyata ni, wannan abubuwan mamaki wa za a gaya ma wannan ya yadda? Sai malaka Jibrilu ya ce in kazzabu ka saddaka ka Abubakarin fala tubali biman kazzabu ka ba'da. In su mutanen Makka sun karyata ka, abokinka Abubakar zai gazgata ka, in ko ya gazgata ka kar ka damu da duk wanda zai karyata ka bayansa, domin Abubakar shi kaɗai al'umma ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na dawo na shigo gida, fanimtu ala firashi ila waqti salati subhi, sai da na kwanta har ne bacci kamun asbahi ta yi. Da asbahi ta yi na tashi na yi sallah, sannan sai na fito ƙofar masallaci. To a al'adar Abu Jahal al-Khabis la'anahullah, duk sanda ya haɗu da ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tambaye ni. Duk sanda zai haɗu da ni sai ya ce da ni, ah mutumin bima nubbita, bima nubbita ya Muhammad albariha, Ya jiya kuma me aka gaya maka ne mutumin? Eh, mutumin jiya ya aka yi ne, me aka gaya maka, gaya mana mu ji? Haka yake yi al'adarsa duk sanda za mu haɗu. Ikon Allah, bayan na fito ƙofar masallaci sai gashi kuwa, kai ka ce Allah ne ya turo shi, yana zuwa ko sai ya gani, sai ko ya tambaye ni a irin al'adarsa yadda ya saba, bima nubbi ita ya Muhammad albariha, gaya mana jiya kuma da daddare me aka baka labari, me aka gaya maka? Sai manzo Allah ce usre bi, an yi Isra'i da ni. Yace ila aina? An yi tafiya da kai da daddare? Eh. To ina aka kai ka? Manzo Allah ce ila Baitul Maqdis. Sai ko Abu Jahil ya riƙe baki ya ce masallacin Qudus, tafiyar kwana 40 ko a wata guda? Annabi ce ƙwarai kuwa. Zai daga hankali, annabi ce a kwantar da hankali, akwai sauran labari. Sai ya ce summa ila aina? To daga nan masallacin Qudus din kuma sai aka ina da kai? Annabi ya ce summa ilal arsh. Ba a tsaya nan ba, sai aka yi sama da ni kuma, sai da na dangana da al'arshin ubangijin halitta baki ɗaya. Wa khadabtul haqqa, sai da ne magana da Allah baka da baka, na gan shi ido da ido. Wa khadabani wa a'dani wa akramani wa ra'aytul jannata wa ma a'adda Allahu li ahliha minan na'imil muqimi wa ra'aytun nara wa ma a'adda Allahu li ahliha min al'azabil alimi. Bayan nan na yi magana da Allah, ya bani abin da ya bani, ya bani salloli, ya bani, ya bani, ya girmama ni, ya karrama ni. Sannan an shigar da ni aljanna, na ga abin da Allah ta'ala ya tana wa ‘yan aljanna na daga ni'ima wadda yake tabbatacciya. Na leƙa wuta, na ga abin da Allah ya tanada wa ‘yan wuta na daga azaba mai raɗaɗi. Abu Jahil ya riƙe baki, idansa ya ja, ya ce ya Muhammad, uktub hazal amr. Ya ce kaga dai ba ma shiri ko? Ba ma shiri da kai ko? Amma yau kam zan baka shawara na gaskiya, don Allah kai shiru. Kar ka sake faɗin wannan magana. Ka ɓoye wannan magana. Wala ta takallam bihi wa illa kazzabaka al-khalq. Kar ka sake gaya ma wani wannan. In ka ci gaba da wannan maganan, ba mu da ba mu yarda da kai ba, su Abubakar ɗin da suka yarda da kai duk sai sun gudu sun baka. Ha ba da Allah. Wani irin magana kenan? Ka ce jiya da daddare an tafi da kai masallacin Kudus tafiyar kwana 40, daga nan kuma an wuce sama har ka je al'arshin Allah ka yi magana da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai. Sai ya ce to ina baka shawara kai shiru kar ka faɗa. Sai manzo Allah ya ce a'a, a aktumu amran an amallahu bihi alayya. Yanzu ni sai in ɓoye al'amarin da Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ni da shi. Alhali ya gaya mini wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya ni'imta ka da ita ka zantar da ita. Saboda ka wannan ni'ima ce babba Allah ya mun, sai na faɗa. Abu Jahal la'anahu Allah ya ce ya lillahi al'ajab, ya lil ajab, ya lal ajab min qawlik, hal taqdiru an tuhaddisa qaumaka bima akhbartani bihi? Yace ka amma lamarin ka yana da ban mamaki Muhammadu. Yanzu wannan magana ce ma sai ma na gaya ma kar ka faɗa. Yanzu kai in an barka sai ka gaya mutane wannan magana? Don Allah gaya min, yanzu kai zaka iya ba wa jama'an ka wannan labari, irin wannan maganar da ka gaya min zaka iya gaya mutane? Manzo Allah ce ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, me zai hana? Sai Abu Jahali la'anatullahi alaihi ya ce to yanzu ka bari, ni zan tara ma jama'a, ka yadda in tara ma jama'a zaka gaya musu wannan abu? Ya ce ƙwarai, tara su ka sha mamaki. Abu Jahal ya ɗaga muryarsa ya ce ya ahla Makka, ya ahla Makka, halummu ilayya, halummu ilayya. Ya ku jama'ar Makka, ku taho inda nake, ku taho nan, ku taho nan, ku zo ku sha labari. Take kuwa mutanen Makka suka haɗu, aka cika, aka yi dafifi. Da aka taru mutane suka ce wa Abu Jahali, ka kira mu lafiya? Ya ce na kira ku ne za ku sha labari daga Muhammadu. Muhammadu ga jama'a nan na tara masu, da Allah tashi yi musu bayani kaji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya miƙe, mutanen Makka suna kallon shi sallallahu alaihi wasallam, yana haske, yana kyalli, yana sheƙi, yana walwali, ga natsuwa ta cika shi. Yace ya ma'ashar Quraish, ilamu anna Allah subhanahu wa ta'ala asra bi fi hadhihi al-laila ila baitil Maqdis. ثم عرج بي إلى السماوات السبع وشاهدت الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ورفعت إلى العرش ودست بساد النور بن علي وخاطبت الحق وخاطبني ورأيت الجنة والنار. Abin da ya ce, ya ku jama'ar Ƙuraishawa, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an tafi da ni a daren jiya zuwa masallacin Ƙudus. Da yake Laraba sun san Ƙudus domin suna tafiye-tafiye zuwa wurin don fatauci da sauransu. Daga masallacin Ƙudus an aiko mun da mi'raji Ya ɗauke ni, ya shigar da ni sammai bakwai duka na gansu, na ga annabawa, alaihimus salatu wassalam, daga sama ta bakwai an ɗauke ni har zuwa al'arshi. Na taka shimfiɗar haske da takalmina, na taka shimfiɗan al'arshi da takalmina. Na yi magana da Allah, Allah ya yi magana da ni, na ga aljanna, na ga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga siffanta yadda aljanna take da yadda wuta take. Mutane daga wanda yake tafa hannu sai wanda yake riƙe baki, wani kuma ya ɗora hannu aka, wasu kuma suna, ah, wai lafiya, babu abin da ya same shi kuwa. Shi ko Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ƴan uwansa muminai yana sadaqata ya Rasulallah, sadaqta ya safotallah, sadaqta ya habiballah. Sai Abu Jahal al-Khabis la'anatullahi alaihi ya ce to ya isa, dan ya ga mutane suna gamsuwa da jawabin da annabi yake, dan irin bayanin da annabi yake, idan mutum bai ga abin ba, ba zai iya faɗin shi haka ba. To sai ya zama abin yana ɗaure musu kai, wannan maganar dai ba ƙarya a cikinta. To amma yanzu a daren jiya duka aka je aka ga wannan abin aka dawo, eh gashi bai ƙarya, Muhammadu Amin ne. To da Abu Jahal ya ga wannan zai zama sababin musuluntar mutane da yawa, sai ya dakatar da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce kaga kaga ya isa, ji ji ji, mun ji mun ji mun ji, ya isa. Eh, ka sifanta mana aljanna, ka sifanta mana wuta, eh, ka sifanta mana sammai. To fa ma uridu minka khabara sama, walakin nuridu minka khabara baitul Maqdis. Yace ba ma neman ka ba mu labarin sama dan ba wanda ya taba zuwa. Ma ka faɗa dai, in ma baka faɗa daidai ba wanda ya sani. Zo ba mu labarin masallacin Qudus dan mun san shi. Mun yi tafiye-tafiye zuwa wurin kuma jama'an mu sun san wurin. Gaya mana kaifa huwa, siffu lana hatta na alama anna kalamaka haqqun wa qawluka sidqun. Sifanta mana yadda abin yake. Idan ka faɗa daidai mun san an yi wannan tafiyar da kai, idan ko baka faɗa daidai ba mun san ba a yi da kai ba. To kun ga hikiman Allah na fara zuwa masallacin kamun a tafi sama kenan. Da a ce daga ɗaukar annabi sama aka yi da shi ya zo yana faɗa, kaga ba yadda za a yi, tunda ba wanda ya je sama. To amma da aka je wurin sai ya zama waɗanda zai gaya akwai wanda sun taɓa zuwa. Saboda haka a lokacin da zai sifanta wurin, a nan ne gaskiyarsa za ta fito fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Jahl ya mun wannan tambaya, ban san san da na sunkuyar da kaina ba zuwa ƙasa. Ga mutane sun taru saboda dalili da daddaren na shiga masallacin. Ni ban san yadda masallacin yake ba. Sannan kuma da na tashi dawowa ban tsaya ba, wucewa kawai na yi. To ya zan in sifanta abin da ban tsaya na kalle shi ba? Ban ga wata alama da zan ba da labarinta ba, wata ishara da zan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yi wa mala'ika Jibrilu wahayi, ya ce Jibrilu, kar ka bari maƙiyina ya kunyata masoyina. Jibrilu maza tafi masallacin ka nannaɗe shi kamar tabarma. Ba ma masallacin kawai ba, hatta irin ‘yan gonakin da suke kewaye da shi, da ƙoramu, da itatuwa, da duwatsu, hatta rairayin da yake gefen masallacin, hatta ‘yan dazuzzukan da suke gefensa, kai hatta layuka da suke kusa da shi, da masallatan da suke gefen masallacin, ka nannaɗe su duka har rijiyoyi, ka kawo gaban masoyina ka shimfiɗa mar, yi ta kallo yana ba su labari. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ko Jibril ya yi haka, aka je aka ɗauko masallacin gaba ɗayan shi, aka nannaɗo shi kamar tabarma, aka zo gaban ma'aiki aka shimfiɗa mai shi kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗagowar da zai kawai sai ya ga masallaci a gaban shi. Sai ya ce ai masallacin ga yadda yake, yana da ƙofofi kaza, yana da winduna kaza, yana da shimfiɗu iri kaza, yana da fitilu iri kaza, a gefensa akwai kaza, dama da shi akwai kaza, hagu da shi akwai kaza, samansa akwai kaza, gefensa akwai kaza. A'a, su waɗanda suke tafiye-tafiye cikin Larabawa suna gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne, haka ne. Abu Jahal kuma ya cika kamar ya mutu. Allahu akbar. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta sifantawa, yayi ta bayani, yayi ta bayani, yayi ta bayani. Sallallahu alaihi wasallam yana bayani yana kallon masallacin, yana sifanta shi makanan makanan, mawdi'an mawdi'an, wuri wuri, bagire bagire, ko ina annabi yana bayani. Har sai da ta kai gaba ɗaya mutanen da ke wurin Laraba kowa ya sun koyar da kansa ƙasa. Abubakar Siddiqu Allah ya ƙara mar yadda shi ko yana sadaqta ya habiballah, sadaqta ya safatallah, sadaqta ya Rasulallah, sallallahu alaihi wasallam. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga magana ta riga ta shiga zukata, sai ya ga bari ya ɗaure ta da abin da ba wani munafiki ko wani kafiri shaidani da zai je ya warware ta a zuciyar mutane. Sai ya ce da su Larabawa, lokacin da muke wannan tafiyar da shi ɗan uwana Jibrilu da ya zo ya ɗauke ni, muna sama, na ga Bani Makhazumin a cikin waɗanda suka yi tafiya cikin fatakenku suka tafi fatauci, na gawa ne, na gawa ne. Akwai wanda sun yi tafiya a cikin Ƙuraishawa, a cikin Larabawan Makka. Sai annabi ya ce ina sama na hango su, kuma na gawa ne, na gawa ne, na ga ayari iri kaza. Lokacin da aka je daidai Jabalul Araki, sai raƙuminsu ya ɓata. Da raƙuminsu ya ɓata suna ta neman shi, ni kuma ina kallon su, na kuma na ga raƙumin. Sai na kira su ina sama, sai na ce musu inna jamalakum fi wadin nakhal. Kai jama'a Laraba, ku nemi raƙuminku a cikin gonar dabinan can, ku duba dajin dabinan can, ku nemi raƙuminku a wurin. Kuma suka je suka nema sun gani, idan sun dawo ku tambaye su. Sannan bari in gaya muku lokacin da za su dawo. Za su dawo, za su shigo garin Makka daidai lokacin da rana za ta hudo. Gobe kenan. Gobe daidai lokacin hudowar rana za su shigo tare, suna shigowa rana za ta hudo. Shikenan za ka ce to ai magana ya ƙare, tun da ya faɗi wannan a bari goben ta yi. Eh, a bari goben ta yi, za mu gani. Idan sun zo sai mu tambaye su. To da gari ya waye, to su kuma ayarin matafiya suna nesa, wani abu ya sa ba su taho da wuri ba, sai suka yi jinkiri ba su ƙaraso ba, ba su samu daman ikon shigowa Maka ba har lokacin hudowar rana ya yi. Sai Allah ta'ala ya ce wa rana, kakki fito, ki tsaya, ki bari sai sun zo sai ku fito tare. Suna shigowa ke ma ki fito. Allah ya dakatar da rana saboda annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shikenan ana ta jira, ana ta jira, rana tana hudowa, wani ya ce ga rana ta fito, sai annabi, sai wani kuma daga cikin Laraba ce ga ayari nan su kuma sun shigo. Cikin makiya ne wani ya ga hudowar rana, cikin masoya kuma wani ya hango hudowar ayari. Sai ce aka ce a'a, kaga wata irin mu'jiza mai girman gaske. Sai aka gasgata zancen shugaban halitta sallallahu alaihi sallama, masoyin Ubangiji sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi sallama. Anan ne Maulana Shehu Ibrahim yake cewa waruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha wa iskazzabu qad anzala al-haqqu muhkama.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد نور الله، لا إله إلا الله، محمد حبيب الله. وإنا قريشا أن يبوه وساقروا وشق له ذا الجو بدرا مؤزما وردت له شمس بأيدى غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق كما وردت له شمس وعند غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق كما وردت له شمس بأيدى غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما وهدام عذابا برميات كفه فيا عجبا من رمه هدما هدى الله أقواما بنوره خوارق وبالسيف يهدي البدر من كان أجرما يفيد علوما فائدات ومغنما يفيد جيوشا للدلال أرمرما فأما هداه الأرض كرها وداءة فأرب وأجم أرشد الكل أمما وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر بالنبي مهتما وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمات علم صالحون تكرما.
وفينا رجال سابقون وعندنا للأقطاب ختم هبه كنزا مطلسما، للأقطاب ختم هبه كنزا مطلسما. صلاة وتسليم على آمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a lokacin da waɗannan ayari na mutanen Makka suka shigo garin Makka, wani ya ce la ga ayari sun shigo, sai wani kuma ya ce la ga rana ta huɗu. To shikenan da suka shigo sai aka ji tun ba a tambaye su ba suna ba da labari cewa raƙuminsu guda ɗaya ya ɓace a daji a hanya. Sai aka ce to da ya ɓace ya aka yi? Sai suka ce wa kunna nabhasu anhu fanadana shaksun min alhawa'i innal ba'ira fi wadin nakhal fa ataina alwadi fa wajannahu kama zakara lana. Suka ce muna ta neman raƙumi mun rasa inda yake, kawai sai muka ji wani mutum fa daga sama, sai muka je yana kiran mu, yana cewa raƙuminku ya shiga cikin dajin dabinai, raƙuminku yana cikin gonar dabinai, ku je ku duba. Muna shiga cikin dajin dabinai muna dubawa sai ga raƙuminmu, sai muka kamo kayanmu kamar yadda ya gaya mana ɗin. Aka ce to wane? Suka ce mu ba mu san shi ba, mu ba mu san shi ba, sai dai muryarsa tana kama da muryar Muhammadu. Sai aka watse. To a wannan lokaci fa musulmi suka cika da farin ciki da jin daɗi, suka dinga ɗaga murya ana ta zikiri a lokacin ma, ana ta zikiri, ana ta zikiri, ana ta kabiri, ana ta zikiri, ana ta kabiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, musulmai suna kewaye da shi, in ka gan shi zaka ɗauka wata ne daren 14, su kuma sahabban sa yadda ka san taurari a gefen wata. A wannan ranar mutum 4,000 suka musulunta, mutum 4,000 suka musulunta. Mala'iku kuma daga sama su ma suka ɗaga murya, su ma suka kama zikiri, ta halili da takbiri domin girmamawa ga bashirin naziri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Abu Jahil sai ƙiyayya ta ƙaru, shi kuma ƙiyayya mai zafi ta ƙaru, ya dinga jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masa hassada, yana keta alfarmarsa, yana faɗin abun da bai dace da martaba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ai sihiri ne, ai tsafi ne, ai mawaƙi ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, haza sihirun azimun minka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana faɗin wannan, yana faɗin wannan, yana faɗin wannan, manzo Allah bai damu da shi ba. Shi yasa idan Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi wani bawa daga cikin bayin Allah, dan kaga wani jahili, wani wawa yana keta alfarmarsa ko yana masa habaici ko yana yin maganganu dan ayi dariya, kar ka taɓa damuwa. In dai har annabi za a samu wanda zai wai ya haɗu da shi ce, ah, mutumin me aka gaya ma jiya? Ka ji fa, wai annabi ne yake wannan. Mutumin me aka sauka maka jiya? To haka za ka iske sai Allah ta'ala ya yarda da bawa, sai ka ga wani ya zo ya tare shi yana masa magana na wauta, ko kuma ya zo ya zauna ya tara jama'a ya dinga faɗin maganar da za a yi dariya domin ya keta alfarmar wancan. To in kai ka san harkar Allah kar ka damu. Wannan magajin Abu Jahil ne, wancan ko da ake zagi magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana aikin da ya gada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da Abu Jahil ba, ya ci gaba da gaya wa sahabbansa labarin abin da ya gani a cikin sammai da labarin al'arshi na ajaibu, sannan kuma ya gaya musu abin da ya gani cikin aljanna na ni'imomi ga ma'abota soyayya, ya gaya musu abin da ya gani a wuta na daga azaba mai raɗaɗi ga maƙiyan Allah tabaraka ta'ala. To ‘yan uwa, wannan shine ƙarshen Isra'i da Miraji. Amma yana da kyau mu sani menene sababin da yasa aka yi Isra'i din da Miraji din. Wato shi Isra'i da Miraji ya faru ne a lokacin da kafiran Makka suka kai matuƙa wurin cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cutar da mabiyansa da ƙuntata rayuwarsu, har sai da ta kai garin Makka ya yi wa annabi ƙunci, mahaifarsa inda aka haife shi. An koya wa mata ƙinsa, an koya ma yara ƙinsa, an koya wa maƙwabta ƙinsa, an koya wa jahilai da wawaye da mahaukata ƙinsa. To wannan abin sai ya janyo masa ƙunci mai yawa, har ta kai manzo Allah yana jin kamar ba zai iya zama a cikin garin ba, saboda abin da yake haɗuwa da shi Na izaya da kuma irin abin da masoyansa sahabbansa suke gamuwa da shi na cutar mutanen Makka, na ƙunci da nau'o'i daban-daban na imtihani. To sai wannan hali da ake ciki ya kwaɗaitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zuwa ga yi hijira ‘yar ƙarama zuwa Ɗa'if, tunda Makka garin dangin mahaifinsa ne, Makka garin iyayensa maza ne. Sai ce to tunda abin ya yi zafi, bari in je wurin dangin mahaifiyata, wataƙila in samu sauƙi a wurinsu. Sai manzo Allah ya tafi Ɗa'if, yana tunani ko zai samu sauƙi daga nan. Kasan dangin uwa sun fi tausayi, kuma idan Allah ya yi baiwa mafi yawa sukan yadda, ba kamar dangin uba ba. To shikenan da ya taho sai ita da wautar waɗannan ta fita waɗancan. Waɗannan mahaukata ne zalla kawai, mahaukata ne zalla. Ashe tun da suka ji labarin zai zo, aka tara mahaukata da wawaye da dolaye da sakarkaru, duk wani shagirgirbau an kira shi, an tara mai duwatsu a gaban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa wannan gari domin ya yada da'awa ta musulunci da Allah tabaraka ta'ala umarce shi, sai ya iske sun tara mata da yara da wawaye, mata suna yara ƙanana suna jifan shi da dutse, mahaukata suna bin shi a guje, sallallahu alaihi wasallama fa. Mata suna leƙuwa ta katanga ta goba suna yana wa'azi ba aji, suna ɗaga murya suna faɗin maganganun banza. Sai da ta kai takalmin da annabi ya sa ya cika da jini saboda jifa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Suka fidda shi daga garin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafi sai ya shiga gonar ‘ya'yan Rabi'a, ya zauna a ciki don ya huta. Sai yana ta addu'a, yana roƙon Allah, yana kaiwa Allah kukan halin da yake ciki na rauni da rashin ƙarfi da ƙarancin hila da wulakancin da mutane suke masa. A ƙarshen addu'ar da ya yi a wannan gona sai ya ce wala haula wala quwwata illa bika. To daga wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo aljanu su musulunta. Sai Allah ce wannan ma bai yi ba, ka taho sama ka ga yadda halittata take girmama ka don waɗannan ‘yan tsirarun sun wulaƙanta ka. Shi ne dalilin gayyatar Isra'i da Miraji, domin Allah ta'ala ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya huce masa takaicin mutanensa na Makka wanda suke ‘yan tsiraru. Sai da ya je ga mala'iku, a cikin mala'ikun nan ƙwaya ɗaya man aka turo zai gama da Makka baki, zai gama da duniya duka, ba ma Makka kawai ba. Allah ta'ala ya yi masa wannan domin ya ƙara masa ƙarfin amara, ya ƙara masa ƙarfin sabati, kuma ya gasgata masa faɗinsa da yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce kuma lallai cewa ku sani waɗannan da suka yi ƙoƙarin gyaran zuciyarsu a cikin neman yardanmu, lallai hakika za mu shiryar da su hanyoyinmu, kuma lallai cewa tabbas Allah yana tare da masu kyautata magana da aiki da hali. Kuma ita wannan tafiya ta Isra'i da Miraji tana karantar da mu abubuwa ne da dama waɗanda suke muhimmai, masu mahimmanci a rayuwarmu, masu mahimmanci a cikin addininmu. Wato, idan kana neman mutum, abu na farko da wannan tafiya Isra'i da Miraji ke karantar da mu, idan kana neman mutum, wato kana gayyatarsa ya zuwa wata sabga taka wadda take mai mahimmanci, to abu na farko da ake so kai ka aika masa da abin hawa da kuma direba ƙwararre. Abu na farko kenan. Idan kana neman mutum ya zo wata sabgarka, kana so ya zo wani al'amarinka mai mahimmanci, kuma wannan mutum yana da mahimmanci a wurinka, to ka aika da abin hawa da direba wanda yake ƙwararre, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nemi annabi ya zo, sai da ya aika da abin hawa shine Buraka, ya tura direba ƙwararre shine Jibrilu.
Idan babu iko, to ka aika masa da kuɗin mai, ka aika masa da kuɗin mai. Kar ka ce, ko da mutum yana da motar hawa, idan ka aika masa da babban mota, to zai san cewa lallai wannan gayyatar ba ƙarama ba ce. To Allah tabaraka ta'ala da ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya aiko da abin hawa, ita ce buraka. Ya aiko da buraka, sannan ya turo da direba wanda yake ƙwararre, shine mala'ika Jibrilu. Idan kuwa tafiyar tana da nisa, misali ƙasa ce za a bari gaba ɗaya ba wai gari ba, yana da kyau a aika wa wannan baƙo da tikiti wanda zai hau jirgi. Domin Allah tabaraka ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu ƙwararren direba da motar buraka da aka je Kudus, lokacin da za a bar ƙasa kuma sai aka kawo jirgin sama, shine mi'raji, sai aka tashi da shi zuwa sama. Saboda haka yana da kyau mu riƙa koyi da wannan. Idan a cikin gari ne, a cikin ƙasa ne, to a aika da babban mota da direba. Idan za a bar ƙasa, to a aika da wannan baƙo tikiti. To abu na farko kenan da wannan tafiya take karantar da mu, duk sanda zaka gayyaci wani mahaluki zuwa ga sabgarka, to ka girmama wannan gayyata da kai masa. Abu na biyu da wannan tafiya Isra'i da Miraji ke karantar da mu, idan za ka yi baƙo babba wanda kake ganin kimarsa, kake ganin girmansa da mutuncinsa, to ka sa a share gida gaba ɗaya, a share kwata, a share layin, idan da hali a sake fentin gidan ma. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yi wa sama ta ɗaya. Allah ya halicci sama ne da hayaƙi kamar kumfa haka take, amma saboda zai yi baƙo manzan Allah zai zo, sallallahu alaihi wasallama, sai ya canza mata yanayi ya mai da ita zumrada koriya a basha'awa saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. To yana da kyau kai ma idan za ka yi baƙo babba, ka share gida, a wanke kwata, inda hali a canza fenti, in dai baƙon yana da girma a wurinka kuma in kana da hali. Amma idan ba halin a fenti, to a wanke gidan, a wanke kwata, a share layin. Yasa ake so idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, to yana da kyau har bishiyoyi ma a yi musu fenti. Warai da gaske, bishiyoyi ma a yi musu fenti saboda murna. Duk wanda zai wuce ce lafiya, a ce ai watan da aka haifi shugaban halitta ne ya kama, to sai ya san wani abu ya faru. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abu na biyu. Amma abu na uku wanda tafiyar Isra'i da Mi'raji yake karantar da mu, wato shine yana koyar da mu idan za mu yi baƙo wanda yake babba, to mu gayyato manya-manyan mutanen gari irinsa. Idan malami ne, a kira malamai irinsa. Idan attajiri ne, a kira attajirai irinsa. Idan mai mulki ne, a kira masu mulki irinsa, su zo su tare shi, domin su tarbe shi tun daga airport ko kuma daga tasha ko toll gate, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tara masa annabawa ‘yan uwansa da manzanni, ya tara su a Baitul Maqdis su tare shi, domin nan ne airport wanda jirgin mi'raji zai tashi a cikinsa, sai aka tara su. Saboda haka yana da kyau idan za a yi bako babba, to kar a tafi da ƙananan mutane tarban shi, a tafi da mutane masu darja maka wata yadda da ya ɗago ya kalle su ya san an girmama shi. Yana da kyau idan za a gayyaci babban mutum, to a gayyato manyan mutane su zo su tare shi, sai zuciyarsa sai ta yi daɗi, sai ya samu kwanciyar hankali, sai ya san cewa wurin manyan mutane zo ba wurin ƙananan mutane ba. Abu na huɗu da wannan tafiya Isra'i da Mi'raji ke karantar da mu shine ana so idan aka yi baƙo mai daraja, idan lokacin sallah ya yi, to limamin masallaci ya yi haƙuri, a ba shi wannan baƙo dama ya gabatar da sallah, ya yi limanci, domin yana daga cikin girmamawa kamar yadda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin Qudus. Annabi Ibrahim alaihi salam yana nan, Annabi Musa alaihi salam yana nan, Annabi Dawud alaihi salam yana nan, Annabi Sulaiman alaihi salam yana nan, Annabi Isa alaihi salam yana nan. Amma mala'ika Jibril ya kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shiga gaba, kai ne limaminsu. Saboda haka yana da kyau in an yi baƙo mai daraja, to idan ya shigo masallaci yana daga girmama a bashi dama yi wa mutane sallah.
Abu na biyar da wannan tafiya ta Isra'i da Miraji ke karantar da mu shine cewa yana da kyau idan an yi baƙo babba, to a gabatar masa da duk wani babba da ya zo ziyartarsa ko kuma duk wani babba da ya zo tarbansa, tun daga wajen a faɗi sunansa da aikinsa da kuma matsayinsa. Duk sanda babba ya miƙa wa baƙo hannu, sai a ce wannan shine wane, aikinsa kaza ne, matsayinsa kaza ne, sai ya ja baya. Sai wani ya zo ya gaisa da shi, ya ce wannan shine wane, aikinsa kaza, matsayinsa kaza ne, sai ya ja baya. Sai wani ya zo ya gaisa da shi, sai a ce wannan shine wane, aikinsa kaza, matsayinsa kaza ne. Kamar yadda aka yi a masallacin Ƙudus. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatarwa da annabawa sallah, sannan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce to kowannensu ya zo ya gaisa da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gabatar da kansa da aikinsa da matsayinsa. To haka nan dukkan annabawa suka yi. To bayan an ƙare kuma ana so shi ma baƙo sai a gabatar da shi, a gabatar da sunansa, a gabatar da irin aikinsa, a gabatar da irin matsayinsa, saboda su waɗannan manyan jama'a mutanen gari da suka zo su san wane ne ya zo wurinsu, kamar yadda aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan masallaci na Qudus. To alhamdulillah ‘yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba da bayani akan wato abubuwa muhimmai waɗanda wannan tafiya ta Isra'i da Miraji take karantar da mu, waɗanda za su amfane mu in mun natsu mun bi su da kyau duniyarmu da lahiranmu. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya gare shi da yin koyi da shi. Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajalin, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر
يخاطبه بالأس صوت عتيقه